Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaban littafin Jannatan wa Harira kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani dattijo ne ya tashi ya ce, "Yaro, Allah ya maka albarka, Allah ya wa iyayenka albarka. Ni godiya ta kawo ni domin ai a jiya ne yarinya ta fita za ta je makaranta, wasu suka sace ta a hanyar ta zuwa makaranta. Yau tun da asuba sai ga yarinyar ta dawo. Na tambaye ta me ya faru, ta ce bayan sun ɗauke ta sun kai ta wani kango suka ɗaure ta. Ta ji suna cewa wannan ita ce amaryar oga a daren yau. Da rana sun kwance ta suka ba ta abinci ta ƙi ci, suka tilasta mata ta ci, suka sake ɗaure ta. Zuwa dare ta ga sun dawo a gigice suna cewa Aminu Dawa ne ya dawo cikin daren nan, har ma sun gan shi. Haka ya sa suka kwance ta. Oga ya ce idan an yi sallar asuba su kai ta gida, sannan don Allah kar ta faɗa wa kowa. Su ne suka ɗauke ta. To amma ka san halin mutanen unguwa, shine suka kama tsegumi ta je ɗakin saurayi ta kwana sai yau ta dawo. Maganar ta daki zuciyata sosai. Ina godiya ga Allah da ya dawo mana da kai a wannan gari. Don Allah ka taimaka min a gano ko su waye domin a wanke ‘yata daga wannan zargin." Ya gama faɗar haka yana mai haɗa hannuwa alamun roƙo. Gyaɗa mashi kai Aminu ya yi ya ce wa Jazuli, "Ka tai a bincika su waye, idan ka samu labarin su da inda suke ka kira ni a waya. Ka sanar da ni mu daren masu a daren yau." Sai wani dattijo ya tashi ya ce, "Ni sunana Malam Usman, ba a garin nan nake ba, mu maƙwabtan garin nan naku ne, a hanya na kwana domin jin labarin dawowarka. Ni manomi ne, na yi noma sosai don a kakar wannan shekarar zan aurar da ‘yata. Na kwashe hatsina na saka shi a cikin rihewar gonata don idan ya bushe na buge na kawo shi a gida. To amma wasu azzalumai sun hana ni ɗaukar ko kara, sun ce ya zama nasu, kuma wallahi ga Allah na dogara, ga wannan noma na dogara, don Allah ka taimaka min." Aminu ya ce, "To yanzu na ji ƙorafin mutum biyu daga cikinku kuma insha Allahu zan magance su, don haka ku taso mu je mu raka wannan bawan Allah ya kwaso hatsinsa." Suna tashi suka hau mashinansu, nan take suka shiga garin. Bayan kwashe awa ɗaya suna tafiya, sannan suka shiga garin, suka wuce gonar wannan bawan Allah Malam Musa. A nan suka tarar da wasu miyagun mutane, duka jikinsu lulluɓe yake da fatar damisa. Babu gashi a kansu amma akwai wani zane mai kamar tambari. Sannan ga wasu ‘yan kunne a kunnensu na haƙorin wata dabba. Da ƙasusuwan giwa a hannunsu, ga alamu su ne makaminsu. Nan take Aminu ya ja kwakiyarsa ya nufe su, Muda kuwa ya rufa mashi baya riƙe da hanwaginsa, sannan sauran yaransa suka bi bayansa. Kowa da makaminsa a hannu. Hannu ɗaya makamin kai sara ne kamar su gariyo, barandami, wanda kuma manyan yaran shi suna riƙe da kwakiya da hanwagi. Ƙanana kuma daga ciki suna riƙe da gatari mai mugun kaifi da tsini. A hannun shi da su suke faɗan, shi kuma ɗaya hannun sun riƙe kokara da shi ne matsayin garkuwa. Nan suka nufe su, sai da Aminu ya kai dab da suwa Muda ya jefa mashi kokararsa ya cafe. Ku dakace mu muna dawowa, bari mu leƙa Sabon Birni. Wata matashiyar yarinya ce siririya baƙa, sai dai baƙin nata mai kyau ne, domin jikin nata har sheƙi yake kamar fatar maciji, har wani ɗaukar ido yake yi. Tana da tsayi daidai misali, hakan ya bayyanar da rashin ƙibarta. Saukowa take yi saman matattakala har ta ƙaraso cikin falon, da gudu ta nufi wata mata da ke cikin falon ta rungume ta tana cewa, "Ina kwana momi?" Ɗaga kanta kaɗan matar ta yi ta ce, "Ni sa'ar ki ce da za ki faɗo ma haka? To a haka addini ko al'adar Hausawa suka tarbiyyantar da gaida iyaye? Jannat, ki daina wannan shirmen, don yanzu ke ba yarinya ba ce, kin girma, shekara 17 ba wasa ba ne." "Kai momi, za ki fara wa'azin nan naki ko? Shekara 17 ai ba wasu ba ne. Ni gaskiya har yanzu yarinya." Allah ya shirye ki Jannat. "Amin momi na, dama fita zan yi." "Fita kuma? Zuwa ina? Kin san fa daɗin ki baya son yawan fitan nan da kike yi." "Haba mom, na sani amma ba jimawa zan yi ba. Kawai zan je na yi shopping ne, kin san chocolate ɗina ya kusa ƙarewa." Sai mugun shan zaƙi, gashi nan kin ƙi yin ƙiba. "Haba mom, wa ke son ƙiba kuma? Ni dai yanzu sai na dawo." Har ta kai ƙofar falo, momi ta kira ta da ƙarfi. "Ke, a haka za ki fita babu ko mayafi?" "Mom, kin manta a mota zan tafi. Me kuma na saka mayafi kamar wata matar liman?" Cikin dakewa momi ta ce, "Ko ba matar liman kike ba, ai 'yar musulmai kike, don haka ki je ki saka mayafi kafin ki fita, idan ba haka ba zan faɗa wa daɗinki kin fita." Da sauri ta dawo cikin falon ta ce, "To momi, ba ni wannan mayafin don ba zan koma ɗakina ba gaskiya."
Mayafin Momi ta karɓa ta fita. Momi dai da addu'a ta bi ta tare da Allah ya tsare ya kiyaye. Gonar Malam Musa. Aminu yana ƙarasawa gare su, ya kai wa mutane biyar da ke farko duka da kokararsa, suka faɗi a ƙasa, ya ɗaga kwakiyarsa ya dake su a ƙirji. Maimakon jini ya fito, sai ya ga wasu ruwa masu wari sun fita kuma baƙaƙe ƙirin kamar gawayi suka fito suka wanke mashi fuska. Nan take su biyar ɗin suka tashi suna yi masa dariya. Suna nuna shi da yatsa. Sai gani wayanda ya sara sun tofa yawu a hannunsu sun shafa a ƙirjinsu. Kawai wajen ya koma daidai kamar ba a taɓa saransu ba. Aminu da yaransa gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Aminu ya kabbara gaba ɗaya. Yaran nasu su ma suka yi kabbara. Ya ce kowa ya karanta Ayatul Kursi ya tofa a makaminsa. Aiko kowa ya yadda Aminu ya ce. Aminu ya ƙara kai wa wayannan mutanen biyar sara, aiko sai ga jini ya fito tsar. Kawai ya ga su biyar ɗin duka sun faɗi ƙasa. Ya ƙara yin kabbara ya danna cikinsu, yaran nashi suka dafa mai baya. Kan minti 5 har sun kusan ƙarar da rabin mutanen da ke cikin gonar. Hakan ya sa ogan ya zo da kanshi domin labari ya kai masa ana kashe mashi rundunar shi. Yana zuwa ya yi tozali da Aminu, a gabansa ya faɗi, nan ya yi wata razananniyar ƙara. Ai kuwa kowa ya tsaya har da su Aminu. Nan ya durƙusa ya wa yaransa alamun da su durƙusa, hakan kuwa suka zube gaban su Aminu. Shugaban nasu ya ce, "Mun tuba, ka yi muna rai. Na rantse da abin bautata har aljannu mun yaƙa, kuma mun ci galaba a kansu. Amma kai mutum gashi kana ta kashe min mutane na, wannan wani irin sihiri ne da kai?" Aminu kuwa murmushi yayi ya ce, "Babu sihiri, kawai na karanta ayar Alƙur'ani ne mafi girma kuma a cikin ayoyin Alƙur'ani, shi yasa da na sare su nake kashe su. Wannan aya duk girman aljani ko ƙarfinsa idan mutum ya karanta wannan ayar zai iya riƙe shi, wallahi ba zai iya kubcewa ba." Me Alƙur'ani? Shugaban nasu ya tambayi Aminu. Aminu ya ce littafin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda babu littafin da ya kai shi girma da tsarki a duniyar nan, kuma dukkanin shi maganar Allah ce. Wannan wani littafi ne kuma na wani addini ne? Littafin addinin Musulunci ne, addinin gaskiya kuma zaɓaɓɓen addini a gurin Allah. Kai miye sunanka? Sunana Aminullah, ana kirana da Aminu. Aminu, ina son shiga wannan addinin naka ni da mutanena. Dama ni a duk lokacin da na haɗu da wanda ya fi ni ƙarfi ko ya fi ni tsafi, nakan karɓi addininsa. Murmushi Aminu ya yi ya ce, mu addininmu ba haka yake ba, ba a shigar shi a fita, kuma ba a shigar shi da wata manufa, ka shige shi don Allah kawai. Nan take ya ce, na amince zan shiga don Allah. To idan ka amince, kar ka tilasta wa mabiyanka shiga wannan addinin domin ba a tilasti, ka musu umarni da duk wanda baya so ya tashi kada ya sake dawowa. Sai lokacin shugaban ya tashi tsaye ya ce, duk wanda baya son shiga addinin wannan mutumin ya tashi ya tafi. Ya faɗi hakan sau uku babu wanda ya tashi. Hakan ya sa Aminu ya farin ciki sosai ya ce, yanzu duk abin da na faɗa ku faɗa. Ashhadu, suka amsa da ashhadu. Allah ilaha, Allah ilaha illallah, suka ce illallah. Wa ashhadu, suka amsa da wa ashhadu. Anna Muhammadin, suka ce anna Muhammadin Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aminu ya ce yanzu kuma kun zama musulmai. Abin da kuka ce, kun ce kun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Juyawa ya kalli Malam Musa ya ce, alhamdulillah, yanzu Malam Musa zan barka da suwa ka koya masu abubuwan da ya wajaba a kansu sauran karatun addini, tunda yanzu sun zama musulmai, sun zama yan uwa su ma. Haka ya juya ya ce su taso su gaisa, faɗa ya ƙare. Haka aka taso suka yi ta gaisawa har aka kammala gaisuwar, ya hau mashin suka baro garin tare da cewa su taya Malam Musa kwaso kayan gonar shi su kawo mai a gida. Sun jero mashinansu, Aminu shine a gaba, mashin 14 ne, kowa ya goyo mutum biyu. Haka suka hau titi suna gudu, sun kawo wajen fitilar ba da hannu, a nan suka tsaya, sai ga wata mota ta zo da mugun gudu, ai kuwa ta kaɗe mashina biyu. Mutane huɗu suka faɗi saman titin. Aminu yana juyowa ya ga yaransa guda huɗu kan titi ya ce da wasu su kai su asibiti, su kuma suka bi motar da mugun gudu. Dan ba hannunta ba ne hakan ya sa Aminu ya saurin shan gabanta da mashin ɗin shi. Hakan ya sa motar ta tsaya. Aminu yana zuwa kawai ya kai wa gilashin motar duka da ƙarfin tsiya ta gefen direba. Nan take ya tarwatse. Bai tsaya dubawa ba ya tura hannu don janyo kowaye a ciki. Kawai ya ji ya kama hannun mace. Ji ya yi kamar ya riƙa tiyo na ruwa dan har motsin jinin jikin da bugawar zuciyarta Sai da ya ji. Da sauri ya jaye hannunsa don tunawa da wani abu. Can ya ji ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri," tana haɗa hannunta biyu alamun roƙo. Nan fuskarta ta bayyana, da sauri ya ce, "Harira." Cikin tsoro ta ce, "Sunana Jannat, don Allah ka yi haƙuri." Hankalinta ya tashi don ganin jini a fuskar shi da jikin shi. Ta ɗauka nauyin da ta kaɗe ne yanzu. Ai suman tsaye yayi, jin shi gaba ɗaya ya ɗauke. Gani ya ƙame gunki ya sa ta juya motar ta fece. Duka yaransa sun ganta, haka kowa ke kiran Harira. Banda Aminu, don shi sai da suka ɗauke shi suka ɗora shi kan mashin. Har suka kawo gida bai ce komai ba, kawai wucewa yi ya nufi gida. Muda ya ce, "Mai gida, tsaya mu wanke ma wannan jinin kar hankalinsu ya tashi." Tsaye yayi suka zuba mashi ruwa suna wanke jinin, duk da bai fita ba, sai da sanyin ruwan ya ratsa shi sannan ya dawo hayyacinsa, yana tuno abubuwa a baya. Nan ya ce wa Muda, "Ka bar shi, zan shiga ciki na sauya kaya na yi wanka. Ku je ku yi sallar azahar, idan an yi sallar la'asar ku dawo." Aminu yana shiga gidan ya cire kayan ya saka a cikin wani bokiti da ke bakin toilet. Ya cire dogon wandonsa ya jefa a ciki, ya wuce cikin gidan kanshi a sunkuye. Ya shiga ɗakinsa ya sauya kaya ya kwanta yana tunanin Jannat da ke kama da Harirarsa. Ita kuma Jannat tana komawa gida ko fakin ba ta yi ba, ta fito ta shiga ciki ta wuce falo ta yi ɗakinta. Momi na mata magana amma ina, ba ta jin momin nata. Haka ta shiga cikin ɗakinta ta wuce toilet ta saka wa kanta ruwa. Sai da sanyin ruwan ya ratsa ta sannan ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta kai dubanta ga hannunta da Aminu ya riƙa. Nan ta ga jini, ta kama wanke wurin har sai da ya yi ja. Cikin zuciyarta take tambayar kanta, waye wannan wanda ya riƙa hannunta? In ba aljani ba ne, wani mutum ne zai riƙa hannunta? Amma bugun zuciyarsa sai da ta ji a nata hannun. Ni fa har gudun jininsa sai da na ji, kuma a lokacin bugun zuciyarsa da tata bugu ɗaya suke yi. Haka jininmu tamkar wata gaɓa ta jikina, haka nake jin hannunsa. Jin shigowar Momi ya katse mata tunaninta, don ta shiga tana kiran sunanta. Ɓangaren Aminu kuwa, Mama Zulai ta shigo ɗakin ta ce, "Ina wuni Aminu, na kawo maka abinci?" Jin bai amsa mata ba, ya sa ta kai kallonta gare shi. Ta ga yana ta murmushi gashi kwance yana kallon silin. Juyawa ta yi ta fita ɗakin Mama Lare ta shiga tana sallama. Mama na zaune ta amsa sallamarta. Shiru Mama Zulai ta yi sai da Lare ta ce mata, "Ina fatan dai lafiya, na ga kin shigo kin yi tsaye baki ce komai ba." Zulai ta ce, "Wallahi lafiya ƙalau. Yayansu Aminu ne ya dawo. To na shiga na ce mashi na kawo mashi abinci. Bai ce komai ba amma na gan shi yana ta murmushi." Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai mun haɗu a kashi na gaba, sai an jima.